أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke biye da ni a cikin wannan lokaci, cikin wannan feji na Alkanawi, kamar yadda sanarwa ya gabata, zan zo na bayyana jahilci da hauragiya na Munir Adam Koza. Wato inda za ku yi wa kanku adalci, ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku, tabbas da mun ji daɗin gudanar da addininmu. Amma tsomo baki da kuke yi cikin abin da ku ba ku da alaƙa da shi, to dole jahilcinku ya bayyana da kuma hauragiyarku. Munir Adam Koza ya ɗauko ƙadiyyar Malam Lawan yana tattaunawa, wanda abin da ya fi bani mamaki shine manhajin da ya ƙi yadda a tafi a kansa shi yake so kuma ya mu'amalance mu da shi ta kan abu ya inganta ko bai inganta ba. Ai ku ba mu'amalan nassi kuke da inganci ba, da ƙwaƙwalwarku kuke ai mu'amalantarsa. To ya kuma za ka zo ka mu'amalance mu da abin da kai baka yi imani da shi ba? Kuma abin da ya ƙara ban mamaki na rashin adalci, Malam Lawan littafi ya ɗauko ya karanta, ko kai baka ga farkon karatun ba ne? Littafi ya ɗauko ya karanta, kai kuma kawai zuwa kai ka zauna da molanka da kitabun ra'asi, faɗi banza faɗi wofi. A haka za ka warware karatu. Gwara-gwara ma shi Malam Abubakar Maɗatai, wallahi duk abin da Malam Lawan ya karanta a wajen kuka ce ya zagi manzon Allah, wallahi Abubakar Maɗatai sai da ya karanta shi, wallahi ya karanta duk abin da Malam Lawan ya karanto kuma cikin littafi. Amma kai da ka tashi kawai zama kai surutunka, kai a zatonka cewa 'yan ɗariƙa ne suke sauraron ka, wanda ba sa sa hankali su fahimci inda ka dosa, shirme kai. Ahli sunna ma suna sauraron ka. Zan kuma danna tozarta kanka kai, zan danna kuma za a ga inda ka tozartar da kanka. Ka yi zantuka fir haka, zantuka ba kai ba gindi, surutu kawai kai ta yi. Amma a cikin surutun naka za mu tsakuro jahilcinka sai mu haska wa al'umma a cikin surutun naka. Daga cikin surutun da ka fara yi, tsa'in danna ma a jika.
Amma saboda tsinannu ne, ba su da albarka, maganar da ta tabbata ta Annabi sai su canja mata ma'ana.
To shikenan, idan kalmar maganar da ta tabbata ta Annabi a canza ma'ana shine sifar tsinuwa, to yanzu wannan sifar ta tsinuwa, ni ba zan ce ma tsinanne ba, amma ta fi kama da kai wannan sifar ta tsinuwa, saboda ba wai Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ma dan ka yi wa Annabi ɓatanci, dan duka waɗannan alfaz din babu zancen manzon Allah a ciki. Manzon Allah ya je gidan Ummu Haram, magana Anas bin Malik ce. Ta shayar da shi, ta ciyar da shi, ya yi bacci, ko dai a wasu ruwayoyin maganar Anas ibn Malikin ce wanda ya ruwaya daga wajen shi ke hakaitarwa, ko kuma maganar Ummu Haramin ce shi Anas ibn Malikin din yake hakaitarwa. Dan haka zai iya yiwuwa duka waɗannan, kuma dukan alfas din sun zo da waɗannan ma'anonin. Amma fa har yanzu ma ba maganar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji abin da ya ce ko? An ɗan ƙara sa muku ku ji. An ƙara sa muku ku ji.
Amma saboda tsinannu ne, ba su da albarka, maganar da ta tabbata ta annabi sai su canja mata ma'ana.
To shikenan, idan kalmar maganar da ta tabbata ta annabi a canza ma'ana shine sifar tsinuwa, to yanzu wannan sifar ta tsinuwa, ni ba zan ce ma tsinanne ba, amma ta fi kama da kai wannan sifar ta tsinuwa, saboda ba wai annabi ba sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ma dan ka yi wa annabi ɓatanci, dan duka waɗannan alfaz din babu zancen manzon Allah a ciki. Manzon Allah ya je gidan Ummu Haram, maganar Anas bin Malik ce. Da ta shayar da shi, ta ciyar da shi, ya yi bacci. Ko dai a wasu ruwayoyin maganar Anas ibn Malikin ce wanda ya ruwaya daga wajen shi ke hakaitarwa, ko kuma maganar Ummu Haramin ce shi Anas ibn Malikin din yake hakaitarwa. Dan haka zai iya yiwuwa duka waɗannan, kuma dukan alfas din sun zo da waɗannan ma'anonin. Amma fa har yanzu ma ba maganar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
To, kaga wannan jahilci ne. Idan ɗaliban hadisi suka ji shi, wallahi za su yi masa dariya. Wannan jahilci ne. Jahilci ne. Saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa ake kallo duka. Hashirunsa ma shi manzan Allah abin lura ne ga musulmi ga kuma musulunci. Dan idan Annabi Muhammad sallama ya shiru an aikata wani abu, to shirin nan shi ma yana daga cikin hadisin manzan Allah. Shirin nan da manzan Allah zai yi yana daga cikin hadisin manzan Allah. Kaga wannan kwata-kwata bai ma san ma ta'arifin ma hadisi ba. Kwata-kwata. Kaga ka ba mu aiki. Ai shi manzan Allah rayuwarsa gaba ɗaya ake kallo. Kuma rayuwar manzan Allah duka ita ce hadisin ai. Ita ce hadisin ai. Me yasa malama suke ta'arifin hadisi cewa ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn? Haka suke ta'arifin hadisi. Kuma ana cewa hadisi abin da ake kawowa manzan Allah shine ai. Ana cewa hadisi to manzan Allah ake tunanowa a cikin ƙwaƙwalwa, kuma cewa ake zancen manzan Allah. Amma in ka shiga ta'arifinsa sai ka ga cewa ya haɗa da aikin manzan Allah ɗin, ba iya zancensa ba, ya haɗa kuma da tabbatarwan manzan Allah, kuma duk sunansa hadisi. Ma udifa ila nabi, abin da aka jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, min ƙaulin, na magana ne manzan Allah ya faɗi, kamar sallu kama ra'aytumuni usalli, aw fi'lin, ko manzan Allah ya aikata, aw taqririn, ko kuma tabbatarwa manzan Allah ya tabbatar ayi a gabansa, saboda manzan Allah shi baya shiru akan ba daidai ba. Allah ya aiko shi ne don ya gargaɗi. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idni wa sirajan munira. Ai shi yasa da Allah ya ce ai koyi da shi, mai Allah ya ce? Laqad kana lakum fi rasulillahi, Allah ya ce, uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kaga kwata kwata wannan irin waɗannan ne suke sa baki cikin musulunci. Wato wannan zancen Anas ne cewa manzan Allah ya je gidan Ummu Haram, wannan zancen Anas ne. Wai yazi billahi. Kaga aiki ne na manzan Allah, hadisi ne kuma, amma kaga ya ce wai ai zancen Anas ne. Kaga irin waɗannan su za su ringa sa baki cikin musulunci.
Su za su ringa sa baki cikin karatu. To me sunna? Kamar yadda malama suke faɗi cikin ta'arifin sunna, ma ja'a fil ahadith as-sahiha min aqwalir rasuli wa af'alihi wa taqriratihi. Wannan shine sunna ai. Abin da ya zo cikin hadisi ingantacce na daga zantukan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ayyukan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kuma tabbatarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ai shi manzon Allah rayuwarsa ake kallo duka. Amma kaga yanzu saboda jahilci da rashin fahimtar menene ma hadisin ma, ya ce cewa manzon Allah ya je gidan Ummu Haram, wannan zancen Anas ne, ko kuma zancen Ummu Haram ɗin ce. Kenan wannan duk ba hadisi ba ne, amma Imam Bukhari ya sa shi a cikin littafinsa da yake tattara hadisan manzon Allah. Ko duk ba hadisi ba ne wannan. Zance ne na Anas, zance ne na Ummu Haram, amma Imam Bukhari ya sa su a cikin littafin hadisi, hadisin kuma na Annabi Muhammadu. To wannan wani irin tunani ne? Dan Allah, wannan wani irin tunani ne? Kuna tozarta kanku. Kaji, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Za a ƙara maimaitawa.
Amma saboda tsinannu ne, ba su da albarka, maganar da ta tabbata ta Annabi sai su canja mata ma'ana.
To shikenan, idan kalmar maganar da ta tabbata ta Annabi a canza ma'ana shine sifar tsinuwa, to yanzu wannan sifar ta tsinuwa, ni ba zan ce ma tsinanne ba, amma ta fi kama da kai wannan sifar ta tsinuwa, saboda ba wai Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ma dan ka yi wa Annabi batanci, dan duka waɗannan alfaz din babu zancen manzon Allah a ciki. Manzon Allah ya je gidan Ummu Haram, magana Anas bin Malik ce. Da ta shayar da shi, ta ciyar da shi, ya yi bacci, ko dai a wasu ruwayoyin maganar Anas ibn Malikin ce wanda ya ruwaya daga wajen shi ke hakaitarwa, ko kuma maganar Ummu Haramin ce shi Anas ibn Malikin din yake hakaitarwa. Da haka zai iya yiwuwa duka waɗannan, kuma dukan alfas din sun zo da waɗannan ma'anonin, amma fa har yanzu ma ba maganar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
To shikenan, aikin waye? Eh, ai sai ka ba mu amsa, aikin waye? To kaga bai ma san ma ta'arifin hadisi ba kwata kwata, bai ma san ta'arifin sunna ba kwata kwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya kyauta. Ɗaya kenan, ka wannan jahilci ne. In ka bibiya ta'arifin hadisin da nema, ka je ka ƙaru. Allah ya kyauta. Sai kuma magana ta biyu mu ji.
Da su Malam Lawal Triumph suke yi, wallahi in dai suka ci gaba da yin su a haka, to lallai lallai za su ba masu itharin shubuha, itharatu shubuha, masu itharin shubuha akan Bukhari su samu makamai. Wannan muna yawan faɗa. Kuma daga inda aka rusa wa al'ummar musulmi Bukhari da Muslim, ina nanatawa, to an taɓa mana addini. Dan wani masussuka wai ya taɓa yin magana cewa wai in an ce ba za a addini ba sai da Bukhari da Muslim, to waɗanda suka zo kafin Bukhari da Muslim ya addinin su yake? Ni zan iya cewa tun da ake musulunci daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yau, ba a taɓa yin musulunci ba Bukhari da Muslim ba, ba a taɓa yi ba.
To ka ji fa, dan Allah wannan kayi adalci? Mai gidanka ne fa ya ce, yake gaya jahilai, yake gaya 'yan Facebook, yake gaya wa 'yan TikTok, yake gaya wa duniya, in suka ji hadisin manzon Allah suka auna da hankalinsu da ƙwaƙwalwarsu, a tunaninsu fa, a ƙwaƙwalwarsu suka ga yana ɗauke da suka ga janibin Annabi Muhammadu, sai ɗayan abu guda biyu. Abu na farko, ko dai su ce ba su gane ba. Abu na biyu, ko su ce ba su yadda ba. Dan Allah yanzu waɗanda suke zagin Imamul Bukhari Ba mai gidanka ne ya janyo suke zaginsa ba, dan Allah. Wannan ƙa'idar ta Prof da ya bayar na cewa jahili ya auna hadisin manzon Allah da ƙwaƙwalwarsa, in ya ji yana taɓa mutuncin manzon Allah da ƙwaƙwalwarsa fa, da tunaninsa da haukansa zai auna ya ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai ya ce bai gane ba, ko ya ce bai yadda ba. Yanzu dan Allah, wanda ya faɗi wannan, dan Allah shi ke rusa wa al'umma Bukhari da Muslim, wanda kace in aka rusa su an rusa addinin musulunci? Dan Allah, ko mutumin da ya ɗauko yake raddi, yake sharhi akan abin da aka faɗi cewa wancan abin da ake zargi ba daidai ba ne, shi kuma shi ne yanzu ka zo kake tuhuma da zai sa a rusa Bukhari da Muslim, amma ka bar wanda ya ce a auna da ƙwaƙwalwa, ko a ce ba a gane ba, ko a ce ba a yadda ba, shi baya rusa addinin musulunci. Kai, ko kuna da son zuciya, wallahi wallahi kuna da son zuciya. Allah, kuna da son zuciya. Ai bai kamata ba. Ga abu ƙarrar jama'a sun ji, mutum ya ba jahilai ƙa'ida su ce ba su yadda da hadisin Annabi Muhammadu ba, ya buɗe ƙofar ƙaryata Annabi Muhammadu. Ko da yake dama ai kwanaki ya sa shakku a ciki. Eh, ya sa wa al'umma shakku a ciki kwanaki. Eh, to muna ƙara maimaitawa wannan ƙa'idar da shi mai gidanka Prof Ibrahim Makari ya faɗi, wallahi ƙa'ida ce wacce ya ba wa jahilai gatari na sassaƙe hadisan Annabi Muhammadu. Wannan shine maganar gaskiya. Wannan shine maganar gaskiya. Gatari ya ba wa jahilai na sassaƙe zantukan Annabi Muhammadu, na sassaƙe hadisan Annabi Muhammadu, su auna da ƙwaƙwalwarsu, ko dai su ɗayan abubuwa guda biyu, ko su ce ba su gane ba, ko su ce ba su yadda ba. Ya tabbata Annabi Muhammadu ya faɗi, ka ce kai baka yadda ba. Ai daga sanda Annabi ya faɗi ka ce baka yadda, wala ka kafirta. Shine magana gaskiya. Baka yadda kuma annabin Allah ba ne. Dan daga cikin ma'anar ka yadda manzon Allah ɗan aiken Allah ne akwai tasdiquhu fi ma akhbara, gazgata Annabi Muhammadu cikin duk abin da ya ba da labari. Wannan to shine ka yadda ma'anar shi manzon Allah ne. Na farko, ta'atuhu fi ma amara, yi wa manzon Allah da'a cikin duk abin da ya umarni. Ta'atuhu fi ma amara, biyayya sau da ƙafa ga Annabi Muhammad cikin duk abin da ya umarni. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, da kuma gazgata Annabi Muhammad cikin duk abin da ya ba da labari. In dai ya tabbata manzon Allah ya faɗi, to ma'anar ka yadda annabin Allah ne, to dole ka gazgata shi, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Sannan wajtinabu ma anhu naha wa zajara, sa'annan a nisanci abin da manzon Allah ya hana, ya tsawatar, a nisance shi. Daga cikin ma'anar an yadda annabin Allah ne kenan. Sa'annan wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, kada a yi wa Allah bauta sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tabbatar da shi, ya shara'anta shi a matsayin addini. Wannan shine ka yadda annabin Allah ne. Amma daga sanda ya faɗi kace baka yadda ba, to kai ɗin ka ƙaryata Annabi Muhammad, ka zama kafiri. Akwai hatsari matuƙa. Kuma duk wannan abin da suke sa shubha a ciki, wallahi buɗewa al'umma ƙofar kafirci ne wannan abin da suke sa shubha.
Kana cewa wai ai wannan zancen Anas ne. To ta yaya ka san addinin musuluncin in ba ta hanyar su Anas ɗin ɗan Malik ba? Ta yaya kai har ka zama ma ai musulmi? Ta yaya aka yi kasan musuluncin? Ta hanyar su ne ai. Su suka hakaito ma, suka baka labarin rayuwa ta Annabi Muhammadin ai. Wai wannan ai ba zancen manzon Allah ba ne, magana Anas ne. A Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa to duk wanda ya ƙaryata Annabi Muhammad, wallahi ya kafirta wallahi. Kuma ba yanda za a yi kasan Annabi Muhammad ya yi magana sai dai ta cikin wa'annan littattafan da yaranku suke ta zagin su a cikin social media, su Bukhari da Muslim. Wallahi ba yanda za ka san addinin manzon Allah sai ta nan. Ba yanda za ka gane ayyukan Annabi Muhammadu wallahi sai ta nan. Ba kuma inda za ka fahimci addinin Annabi Muhammadu wallahi sai ta nan. Halayyarsa da ɗabi'arsa da mu'amalarsa da ibadarsa wallahi ta nan ne. Daga kuma sanda kuka sa wa jahilai, in suka auna da ƙwaƙwalwa suka ji ƙwaƙwalwarsu ba ta ɗauka ba, su ce ƙarya ne, ba su yadda ba, to kun buɗe ƙofa na a raina, a ƙaryata Annabi Muhammadu. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa ba su Malam Lawan ne suke buɗe ƙofar nan ba. Masu ba wa jahilai ƙa'idar su ce ba su yadda da hadisin manzon Allah ba. An gane? Masu bawa jahilai ƙa'idar su ce ba su yadda da hadisin Annabi Muhammadu ba saboda sun auna da ƙwaƙwalwarsu. Shi yasa to wannan abin da ka faɗi san baka yi adalci ba a ciki gaskiya. Za mu ƙara saka ƙara
Da su Malam Lawal Triumph suke yi, wallahi in dai suka ci gaba da yin su a haka, to lallai lallai za su ba masu itharin shubuha, itharatu shubuha, masu itharin shubuha akan Bukhari su samu makamai. Wannan muna yawan faɗa. Kuma daga inda aka rusa wa al'ummar musulmi Bukhari da Muslim, ina nanatawa, to an taɓa mana addini.
A an taɓa muku addini. Ai daga sanda hadisai suka tabbata kuka ringa cewa ba ku yadda ba, ai da kanku ku sassaƙe addini saboda kun auna da ƙwaƙwalwarku. Kuma malama ai sun yi sharhi. Ku ɗauko sharhin ku karanta wa al'umma mana. Ni na rasa gane irin wannan abu na ƙin gaskiya da rashin tsoron Allah. Tun da fa ka zauna kai surutu kai, hatta Malam Lawan da ka zo kake wa raddi fa littafi ya ɗauko na sharhi fa ya karanto abin da aka faɗi fa. Kuka ce ya zagi Annabi Muhammadu. Wancan fa ke wa raddi, amma sai kuka bar shi, wanda shi kwata-kwata ma duk ya ƙaryata annabin gaba ɗaya, ya ce ƙarya ne, amma ba ku kai masa hari ba. Na rasa wannan wace irin soyayyar manzon Allah ce kuke yi. Kaji kuma wai yanzu su Malam Lawan ne, to Malam Lawan ne ma ya ba da ka'ida idan an karanta an auna da ƙwaƙwalwa a ce ma ba a yadda ba. Malam Lawan ne ai ya faɗi haka. Ke sa mu malaman mu fa ko Allah ya saka musu da alkhairi, ku ne kuke cikin duhu kuke ta fagauniya. Amma mu malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi. Ku inda kuka ɓata shine asalinku da kuka je kuka kwankwaɗi bid'a, ta nan ne kuka ɓace. Amma mu malaman mu sun koyar da mu, sun gaya mana ƙa'idodi da za mu mu'amalanci nusus waɗanda suka tabbata a cikin shari'a. Ku inda kuka kauce shine taqdimul aqli ala naqli kuke yi. Hankalinku kuke gabatarwa akan nassi ku. Ko aya Allah ya faɗi ba kwa yadda da ita sai ta kama ƙwaƙwalwarku. Ko.
Ko aya Allah ya faɗi ba kwa imani da ita ku yadda da ita sai ta kama ƙwaƙwalwarku. In ba ta kama ba sai kun murɗe ta, sai kun bankara ta, sai kun juya ta. To mu ba haka aka ɗora mu ba. Mu abin da aka ɗora mu shine nassi, shine gaba. Hankalinmu yana bin sa don ya fahimce shi. An gane? Inda kuma hankalinmu ya gaza bai fahimci wannan nassin ba, ba nassin muke tuhuma ba, a'a, hankalinmu muke tuhuma, kuma mu gazgata wannan nassin. Mu haka muke. Kamar a misali, ai kuna ƙaryata, kuna juya hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na cewa yanzilu rabbuna ila sama'id duniya, cewa Allah yana sakkowa zuwa saman duniya. Akwai waɗanda da kuka zo juya shi kuka ce ai ma'ana abin da yake sakkowa rahamar Allah. Kaga kenan kun yi tahsir na rahamar Allah zuwa wannan lokaci, da ranar da take sakkowa duk ba rahama bace, da safe da take sakkowa duk babu rahama da safe, babu rahama da yamma, sai cikin dare. Kuka ce ai rahama ce take sakkowa. Wayan suka ce a'a, mala'iku ne suke sakkowa. Wayan suka ce a'a, kaza ne. Kuka tazantuka. Amma inda kun tsaya inda Annabi Muhammadu Balarabe ya faɗi, ya ce yanzilu rabbuna ila sama'id duniya, cewa Ubangijinmu yana sakkowa zuwa saman duniya, to kawai yana sakkowa. Irin na bayi ne sakkowa? Ba irin na bayi ba ne. Saboda shi ai Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Shi Allah walam yakul lahu kufuwan ahad ne, ba wanda ya kasance tamkar Allah shi. Hal ta'lamu lahu samiyya? Baka san wani mai irin kamar Allah ba, babu. Da haka kaga wannan sakkowar na Rabbu ne, ba na abdu ba ne. Ballantana ka ringa aunawa, to ƙaƙa ake sakkowa, irin sakkowarka ba irin naka ba. Inda ka san wanda yake magana, to da baka tsaya kana murɗa masa zance ba. Kai ka san alkhaliqu ne yake magana, shi kuma alkhaliqu daban yake da almakhluqu. Da haka mutum ne ka san siffarsa, shi yasa ma ka san shi. Amma shi haƙiƙanin siffa na Allah bai tsinkayar da kowa gare shi ba. Kaifiyar yanda siffarsa take bai tsinkayar da kowa ba, bai tsinkayar da kowa ba. Shi ya bawa kansa sani. Amma dai ga abin da manzon Allah ya ce. To kaga mu yanda mu muke kenan, mukan bar shi inda Annabi ya ce, mukan yi imani kuma hankalinmu ya karɓa. Eh, Allah yana sakkowa, hankalinmu ya karɓa, hankalinmu ya karɓa. Ku kuma in kuka sa hankali sai ku ce a to shikenan, idan an ce yana sakkowa, to ai can zaka ga dare ne can, can kuma zaka ga ai rana ne can waccan ƙasar, can kuma zaka gani a ai yamma ne. Akwai wani wawa wallahi har tashi yayi da ƙafarsa ya ringa takawa, haka yake tsallakowa haka. Kaga yanzu shi kamanta Allah yake da halitta a cikin ƙwaƙwalwarsa kenan. Amma mu da muka san alkhaliqu ne ke magana, to ba ma tunanin almakhluqu a cikin maganarsa. Amma ku sai kun auna, idan kuka ga bata kama ba sai ku murɗa wa Allah. Har ƙa'ida ce da ku.
Kullu nassin awhama tashbiha awwil wa aw fawwid warum tamziha. Haka kuka ce. Suka ce dukkanin wani nassi wanda ya raya ma kake ganin kamar kamanta Allah ne a cikin wannan nassin da bayi, suka ce awwilhu, juya shi, itawilinsa, juya shi, murɗa shi. In ka kasa murɗawa, ka kasa juyawa, ka kasa canja shi, au fawwid, ko kuma ka yi tafwidi. Ba wai tafwidil kaifiya ba, tafwidil ma'ana. Warum tamziha, kawai kai dai ka nufaci tsarkake Allah. To ai ko ba kai tawilinsa ba, ka nufaci tsarkake Allah, bai yi kama da bayi ba, ai ka tsira. Amma yanzu in aka zo kai ka canja shi, kuma canjawar yanda zaka gane canki in canka suke yi, babu fassara guda ɗaya. Sai wancan ya ce a'a, ai mala'iku ne suke sakkowa. Sai wancan ya ce a'a, rahamar Allah ce take sakkowa. Sai wancan ya ce a'a, al'amarin Allah ne ke sakkowa. Wanne za mu ɗauka? Kaga yanzu kun koma kuna canki in canka a fannin Allah. Amma da kun yi imani, kun bawa Allah kayansa, kun bawa manzon Allah kayansa, kun huta. To shi yasa wannan ka'idar su ne, su sai sun auna da hankali suke yadda. In kuma hankalinsu ya gaza ya fahimta, to za su ƙaryata. Yadda kaga prof ya baɗi, za su kore, ƙila ma su zagi rawun, ko sahabi ne, ko tabi'i ne, duk su zage mana su, saboda su da ƙwaƙwalwarsu suke aunawa. To amma mu malaman mu, ka san ka'idar da suka ba mu, asul ne daga cikin usul na manhajin ahli sunna wal jama'a, taqdimun naqli ala al-aqli, gabatar da nassi akan hankali. Ma'tirafi ahli sunnati wal jama'ati bi anna al-aqla manatu taklifi. Sannan ahli sunna sun yadda cewa shi hankalin nan shine marataya na taklifi, wato wani nauyi da Allah zai ɗora wa bayi, to sai da hankali ake batun cewa wani an ɗora masa nauyin nan, sai da hankali. Dan haka shari'a ta tabbatar ka tafi da hankalinka, ba a ce ka ajiye hankalinka a gefe ba, a'a, ka tafi da shi, saboda shine manatu taklif. Dan in mutum mahaukaci ne, ba da shi ake magana ba. Rufi alqalamu an thalathin wa an almajnun, mahall shahid. Da haka su ahli sunna suna gabatar da nassi ne akan hankali, tare da yadda su kuma cewa shi hankalin nan shine manatu taklif, shine marataya na taklifi. Sannan wal i'tiqadu bi adami wujud at-ta'arudi bainal aql as-sarih huwa an-naql as-sahih. Wal i'tiqadu, sa'an nan mu mun yi imani fa bi adami wujud at-ta'arudi, da rashin samun cin karo, babu cin karo, mu mun yi imani bainal aql as-sarihi, tsakanin lafiyayyen hankali, huwa an-naql as-sahihi, da kuma nassi ingatacce. In hadisi ya inganta, mun yi imani babu cin karo da hankali lafiyayye. Shi yasa in ka ji hankalinka bai ɗauka ba, ba nassin zaka ƙaryata ba yadda prof ya faɗi ka ce wai baka yadda ba. A'a, tambayi ƙwaƙwalwarka, kana da taɓin hankali ne. Kaga inda malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi, ba su ɗora mu akan keken ɓera ba na ƙaryata hadisan Annabi Muhammadu. Kuma in kana neman waɗanda suke rushe hadisai, masu ba da ƙa'ida wa jahilai ne, su ce ba su yadda ba, amma ba dan irin su Malam Lawan ba. Shi yasa wannan amsar da zan baka kenan. Sai maganar ka ta ƙarshe, wacce daga ita zan danna. Ga Zancensa na ƙarshe.
Ya wuce nan fa. Wai in wani jagoran addini kawai, malami a garinku, ustaz a garinku, liman a garinku, sheikh a garinku, jagoran addini ya tafi gidan wata mata, malamin nan ɗan shekara 53 to above, 53 zuwa sama, ya tafi gidan wata mata ya kwanta a jikinta, ba mata shi ba, muharrama shi ba. Dan magana muharramanci zai zo, zai kawo magana muharramanci. In mun zo karatu za mu rusa magana muharramancin nan. Ba inda ya inganta, ba inda wani cewa aka ingantar cewa Ummu Haramin muharramar manzan Allah ce. Wani maganganu ne ya kawo, yes, waɗanda ba shi ya kirkira ba, kafin shi wasu a ƙoƙarin sama wa hadisin mafita sun kawo wannan magana na cewa Ummu Haramin muharramar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ba bai inganta ba.
Kaji. A dama ku ‘yan tawagar Prof kuna magana ya inganta daman ko bai inganta ba? A'a, koma manhajinka ai kai. Yanzu fa dan Allah ka duba. Wato a manhajinsa na sa hankali. A manhajinsu na sa hankali. A hankalce fa ka duba. Abin da za a hankalta kenan, ko da ba a ce wannan matar muharraman manzon Allah ba ce, abin da a hankalce za a fahimta kenan. Amma ba su fahimci haka ba. Sai kuma malama na baya suka yi bayani. Wai kuma ga abin fa da ya kama hankali, sai kuma yanzu Koza sai yake so ya rusa wannan na malama wanda shi ya kama hankalin, a ce muharramarsa ce, wai kuma sai koma manhajinmu kuma wai bai inganta ba, wai ba inda wai ya inganta. Dama ku yanzu kuna magana inganci ne, ai ku hankali kuke sawa, dama kuna magana inganci ne ku. To kai baka ji abin da Prof ai ya ce ba? Zai iya yiwuwa hadisi bai inganta ba kuma manzon Allah ya faɗi. Kai baka ji abin da ai ya ce ba? To a ka'idar Prof kenan, zai iya yiwuwa shi ma wannan din shi ma bai inganta ba kuma hakan take, muharramarsa ce a ka'idar Prof ɗin. Kai har wani bayani wai kake ma wai ya inganta wannan, ai ku ba manhajin ku ba ne wannan, ina ba manhajin ku ba ne wannan. To ku waye zai ingantar? Tunda har yanzu Bukhari gashi hadisi ne cikin Bukhari, kana so sai ka rushe hadisin dai duka, sai ka rushe shi. Hadisi ne fa cikin Bukhari wanda shi hadisin Koza yake so ya jijjige, hadisin gaba ɗaya yake so shi ya jijjige. Eh, kenan ma a ce ma muharraman manzon Allah ce, a'a, kawai shi a ƙwaƙwalwarsa kawai duk abin da ya zo cikin hadisin suka ne ga janabin manzon Allah, da haka hadisin yake so ya jijjige shi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ku ba kwa batun inganci ko za ko ma manhajinka, kakka shigo namu, ko ma naka za ka ƙara sa shi.
Sallallahu alaihi wasallam ya wuce nan fa. Wai in wani jagoran addini kawai, malami a garinku, ustaz a garinku, liman a garinku, sheikh a garinku, jagoran addini ya tafi gidan wata mata, malamin nan ɗan shekara 53.
Kaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato manzo Allah ma kake kamantawa da wa'insu malama. Kai, manzo Allah kake kamantawa da wa'insu malama. Manzo Allah kake kamantawa da wa'insu malama. Malaman nan sa iya su yi abin da kai kake zato, sa iya su yi, saboda su Allah bai ba su kariya irin yanda ya ba manzo Allah kariya ba. Wallahi sa iya su yi su. Amma wannan ƙazamin tunanin ma kan ma kayyo mana ɓangaren manzon Allah da shi, kakkayo nan, kakkayo nan, kwata kwata. Malama dai ka iya wannan, ka iya samu, sa iya yi. Amma mu kallon da muke wa manzon Allah ba ma irin wannan kallo ba ne mu kwata kwata. A'a, kai dai ba su maluma sa iya yi, tafi can ka wannan ma kakka kawo a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka ji abin da Allah ya faɗi kan matansa ba?
Wa azwajuhu ummahatuhum. Wa azwajuhu ummahatuhum. Matan manzan Allah iyayenmu ne. To shi kuma fa kai wannan tunanin ma kake kawowa. Sannan kuma gashi an gaya ma fa, an gaya ma fa gashi muharramarsa ce, da yake kai burinka ka jijjige hadisin, ka ce ƙarya ake yi, ka ce ai bai inganta ba, kuma wai za ku rusa shi ta ilimi. Daman ku ta hanyar ko ya inganta, kai ba ɗan toga furo ba ne wai. Ɗan sa shi ya ƙara ɗan faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam ya wuce nan fa. Wai in wani jagoran addini kawai, malami a garinku, ustaz a garinku, liman a garinku, sheikh a garinku, jagoran addini ya tafi gidan wata mata, malamin nan dan shekara 53 to above, 53 zuwa sama, ya tafi gidan wata mata ya kwanta a jikinta, ba mata shi ba, muharrama shi ba. Dan maganar muharramanci zai zo, zai kawo maganar muharramanci. In mun zo karatu za mu rusa maganar muharramancin nan, ba inda ya inganta, ba inda wani cewa aka ingantar cewa Ummu Haramin muharramar manzan Allah ce. Wani maganganu ne ya kawo, yes, waɗanda ba shi ya kirkira ba, kafin shi wasu a ƙoƙarin sama wa hadisin mafita.
Kai kuma baka so a saman masa mafita. Eh, kai hadisin kake so ka jijjige. To tsaya mu sama Prof Ibrahim Makari. Eh, ya gaya ma wanda yake ƙoƙarin kai hari wa hadisin Imam al-Bukhari. Tsaya ka ji.
Illa dai kawai abin da za mu ƙara tabbatarwa shine zamanin da muke ciki zamani ne da gara hari da duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin Musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai ma hari kamar Sahihul Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan bata ko raunana ko ba'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ba'an a cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne, kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba, hayhat. Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda malamai suka zauna suka tukufan ma suka hidimta masa hidima na ban mamaki irin Sahihul Bukhari. Babu wani lungu, babu wata kalma, babu wata jumla wacce malamai ba su tsaya sun fiɗi duk abin da ya ƙunshi wannan kalman ko jumlan ba cikin Sahihul Bukhari.
To kaji ko koza? Amma kai yanzu an yi bayani an ce muharramarsa je, ka ce kai bai inganta ba. Wato dai so kake sai ka laƙana wa Imamu Bukhari ɓatanci ga manzon Allah kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato Imamu Bukhari kake kai wa hari yanzu kenan, tunda shi ya kawo cikin littafin. Sannan malama sun ce wannan matar muharraman manzon Allah ce, ka ce bai inganta ba, ka ce ƙarya ne. Kenan Imam Bukhari shi ya kawo shi cikin littafi. To ga amsa daga prop naka dai, prop ga amsa. Yace hauka ne, ya ce waham ne, ya ce jahilci ne kuma. Wato kai hadisin kake so sai ka jijjige. Allah ya kyauta. Sannan abu na ƙarshe kuma, Munir Adam ko wallahi ka rena mana hankali, wallahi ka rena mana hankali, wallahi wallahi Munir Adam ko wallahi ka rena mana hankali, mu masoya manzon Allah, wallahi ka rena mana hankali, wallahi Allah ka rena mana hankali, wallahi. Kai har kana da baki akan batun kare manzon Allah, ko ka manta nan shehun ka Shehu Tijjani ya faɗi mummunan magana wa janibin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, wanda sai da aka yi ma tambaya kace ɓatanci ne. Wai yazi billahi, ba zan iya maimaita kalmar da Shehu Tijjani ya faɗi ba, kai ma baka iya maimaita ba, amma tsaya in sa wa al'umma su ji ka. Kai har kana da bakin ma da zaka yi wa ka ce wai ka wai fito kai ma wai har da kai ake yi. Za in sa wa al'umma su ji ka. Kai ai in ana magana kai ba irin ku ne kamata ma ku yi ma yi magana ba, amma tsaya ku ji abin da yi. Za ku ji. Za ku ji.
Wasallam an halicce shi da haske ne?
Na'am.
Sai ya hadisin ya ce hadisi ne maudu'i na an tambayi Ibn Baz alaihi rahmatullah
Za ku ji.
Akan tambayan da aka yi masa akan yadda a cin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an halicce shi da haske ne?
Na'am.
Sai ya zo ya kore wannan hadisin, ya ce hadisi ne maudu'i la asla lahu, la asla lahu. Ya ce maudu'u makzuban ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, ka kira ne kuma kariya ka jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan kuma na ji ya ce akwai kalman da shi Ibn Baz ya yi amfani da shi, ya ce har mu da ya kai shi ba zai faɗa ba yadda aka halicci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce tana da wani abu na maman shi da baban shi, kamar haka ya faru ko?
Na'am.
An yi haka kuma nan?
Eh, an yi haka. Na'am, an yi haka.
An yi haka ba ka ba ka da wahala, an yi haka. Ka tafi zuwa ga tambaya kai tsaye, wannan an yi.
Yawwa. To tambayan da nake da shi kafin kara bayani a kai, shin wannan magana yana da muni ne sosai?
A wuri na ba da wurin masoyan annabi.
Wannan bai da muni ko?
Dan
Okay, yana tambaya cewa wannan abu yana da muni ko?
Eh, yana da muni.
Yana da muni.
Yana da muni.
Idan mutum ya ce
To, ko yana da muni.
Mani wulakantacce na mahaifinsa da mahaifiyar shi, shin farin hakan ya yi muni? Sai ta wurin akwai muni.
Annabi ba.
Eh, wa akwai muni.
Wallahi yayi.
Yawwa. Akwai muni ba?
Akwai.
Eh, wa akwai muni.
Yayi. Me hukuncin wanda ya faɗi haka?
Wa mai hukunci wanda ya faɗi haka?
Ya ci gaba, ya ci gaba. Ya tabbata akwai muni, na tabbatar akwai muni, ya ci gaba.
Ka faɗa tukunna, ka faɗa hukunci tukunna, akwai wannan faɗa. Me hukuncin wanda ya faɗi haka?
Ya yi laifi.
Masha Allah. A cikin Jawahirul Ma'ani.
Na.
Juzu'i na 2.
Eh.
Babi na 5. Fasali na 5. Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi wanda mai yafi wannan da muni.
Me ya faɗa?
Masha Allah. Shi Ibn Baz ya kawo ya iktibasin aya ne min ma'in mahin da shi ya iktibasi. Wanda shi kuma Shehu Ahmad Tijjani ya bana an nutufa kabira ya faɗi da shi. Yace fa in qultum annahu tahirun sallallahu alaihi wa sallama wa lidhalika lam yakhruj min mahalli qadara fa kayfa dakhala minhu wa huwa nutfa. فيلزم أيضا ما هربت منه أولا أو نقول خلق من ريق أبيه كما كان بعض من هرب من أن النطفة كبيرة. فأجاب السيد رضي الله عنه لا يصح كونه خلق من ريق أبيه، بل هو من النطفة كثيرة كغيره من الأنبياء وسائر البشر. Wanda ya ce an halicce shi da yawun mahaifin shi ya yi kuskure. An halicce shi da nutufa kazira, kazantacce, ba wulakantacce ba, yake nutufa kazantacce, kazanta gaban sauran annabawa da kuma sauran mutane.
Yana nuni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne.
Da wacce magana na?
Yana nuni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai kwa, shi ce nutufa, nutufa ma iyayen ne, kuma nutufa kazantacce gaban sauran annabawa da kuma sauran mutane, haka ya faɗa.
To bismillah malam.
To tambayar shi na farko akan maganar da ya kawo cikin Jawahirul Ma'ani, tambaya ce da aka yi wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai saboda tsarkin shi, saboda darajar shi, wasu suna cewa wai shi kwata-kwata ma shi ba yadda ake samar da ɗan adam aka samar da shi ba sallallahu alaihi wasallam, saboda tsarkin shi wai an same shi ne ta yawo.
Saboda wai shi yawo ai ba najasa ba ne, amma ba a samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta nutufa. Saboda haka wannan ya tambayi Shehu Tijjani mai ingancin wannan tambayar. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ka ji da kyau sarki zaki, da ya kamata mutane su fahimci cewa duk abin da mutanen mu malaman mu suke faɗa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba faɗa ba ne suke yi haka nan da ka, ba jilba bace, ba rudani ba ne, ba kuma ƙetare iyakar abin da aka sani ba ne. Akwai waɗanda suke ganin idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda sunnar Allah ta tsara na samar da ɗan adam wajen haihuwa, ta nan aka samu manzon Allah, to suna kuma kallo wannan kamar kaskanci ne zuwa ga sayyidina Rasulullahi. To amma abin da yake faruwa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara sunnar haihuwar ɗan adam haka aka haifi manzon Allah, wannan ba abun jayayya ba ne. To sai wasu ke ganin kamar kuskure, sai aka tambaye shi da ake cewa wai an ce shi annabi daga yawu aka same shi, daga yawu ba daga nan tufa ba. Wannan abin shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya musanta, ya ce a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan nufa din da ake faɗa daga ita aka halicci manzo Allah. Wannan yana so ya kore wani abu da jahilai suke faɗa dangane da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna zato girmama annabi. To abin da shi kuma Shehu Tijjani da dukkan malaman mu suke yi shine yadda annabi yake, in za ka girmama shi ba sai ka yi ƙarya ba, in za ka girmama shi ba sai ka fidda shi daga tsarin ɗan adam ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsarin ɗan adam, har ya faɗa Qur'ani sai kullum ma ana basharun mithlukum, sai dai kullum za ka ji malaman suna cewa Muhammadu basharun la kal bashar. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, yadda aka tsara halittar ɗan adam haka aka tsara halittar Annabi Muhammad, amma sai aka bambanta shi kamar yadda za ka ga gwal kamar dutse, to haka Annabi Muhammad ke a cikin mutane. Kaga in ka ga gwal za ka ce dutse ne, amma eh dutse ne amma ba kamar sauran duwatsu ba. To manzo Allah sai duk yadda dan adam ɗin nan yake haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, haka aka haife shi ta hanyar aure sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana faɗa wulitu min nikahi wa lam wa min safahi, ni an haife ni ta aure ne ba ta hanyar da ba aure ba sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara. To wasu suke ganin ai tunda annabi ya sha bamban da mutane, to wajen haihuwar shi ma an sha bamban. Shine Shehu Tijjani musanta ce a abin da ake yi ake ganin kamar in an nasabta shi zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba daidai ba ne, to lallai shi kan ba ta waccan hanyar aka same shi ba, ta wannan hanyar aka same shi. Wannan shine amsar da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya bayar akan abin da ya faɗa. Kuma hakika Shehu Tijjani a martaban shi ya faɗi haka, amma ni ba zan iya maimaitawa da yadda ya zo da lafazza ba. Ba zan maimaita.
Kaman kan da ya ce wai Shehu Tijjani ya, shin gaskiya ne wai Shehu Tijjani ya wani kalamu kaman munanan kalamu akan Annabi sallallahu alaihi
wasallam? Munanan kalamu ba, wato abin da shi mai tambaya yake cewa, sarki zaki, bari mu yi kwari, ina ta kuturce kalmomin ban san faɗa ne kara saboda jinabu sai Rasulullah mai tambaya.
sallallahu
Khalifa shi yasa na ce wallahi Munir Adam ko zama ka ma raina mana hankali. Wallahi bai kamata kai ka sa baki ba, wallahi wallahi bai kamata ka sa baki ba. To ka ce shehun ƙarya mana ai yake a nan, kawai ka wutar da mu, ka ce ƙarya yake. To wallahi da cikin Bukhari kaga ba abu mai irin wannan ma cikin Bukhari, mai ƙazantar wannan, mai hanyar ma wannan ƙazantar ma babu. Amma da a ce cikin Bukhari ya gani sai ya jijjige shi. Amma kaga yanzu cikin Jawahirul Ma'ani ne Shehu Tijjani ne ya faɗi, ya yadda Shehu Tijjani ya faɗi dan bai sai ya ƙaryata ba, ya yadda ya faɗi. Amma shi a matsayinsa Shehu Tijjani ya iya kallon manzon Allah ya gaya masa haka. To shine ana ce ai ba irin ku ne kamata ku ringa sa baki. Wallahi ka ma raina mu ne ai, wallahi ka raina masoya manzon Allah ne, shi yasa haka tsoma baki. Wallahi raina mu kai, wallahi ka raina mu ne kawai. Eh, kaga yanzu darajar Shehu Tijjani yake hangowa a nan ba ta Annabi Muhammadu ba, tunda ai mummunan abu ne, kuma duk duniya babu nassi akan wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗi. Min nutfatin qadira, duk duniya babu.
Shi ya ƙago ya faɗi ya jingina manzon Allah. A maimakon da ka zo ka hararo darajar Annabi Muhammad ka ce sam shehu a ƙarya ne, sai kake kallon mu mu masoya manzon Allah, wai kake ga mana shi a matsayinsa in ya faɗi kai ba za ka iya maimaita ba, shi a matsayinsa shi ya iya zagin manzon Allah ko shi Shehu Tijjani shi ya kai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi ya sa da ɗan ta'aliki da na yi akan surutun da kai yi kenan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Duk shirme ne a cikin abin naka. Za in sa number waya da yake kai ba ka sa number waya, tsoro na kuke ji, amma ni tsayin sa number waya. Eh, ba sa sa number waya, ina ai sun san suna sawa za su ga kiran Alkanawi. Allah eh ba su isa su sa ba. Su karan kansu sun yi imani ƙarya suke gaya al'umma. Sun tabbatar ƙarya suke gaya wa al'umma. Eh, haka yayi surutun sa ai ya tashi. To ni tsayin sa number waya, ni na sa number waya ne. Eh, ai saboda ni ka zuwa Isha FM ai. Eh, cewa kai da Malam Muhammad mai Isha FM idan yana so ku zo sai an cire Alkanawi daga admin. Haka ai kace masa ai. Ni ka hango a wajen hankalinka ya tashi. Eh, nan ka fito a gigice kana duk wanda aka wannan aka gayyata kada ya amsa gayya saboda feji ne na 'yan izala. Amma dai ba matsala gare shi ba fejin. Allah ya kyauta. Ni gashi nan na sa. Allah ya tsare. Amma da Allah na ga malami na yi kira na. Na ga kiran Malam Muhammad Umar Jallo gane kenan. Da haka da Allah 'yan ɗariƙa kawai za su yi kira saboda ba zan jima ba, 'yan ɗariƙa kawai da Allah. Eh, da Allah in dai ka san ɗan ɗariƙa ne, na san dai ba ku fiye zuwa ba. Eh, gudu kuke, amma da Allah idan wani ɗan ɗariƙa to shi yasa ko zuwa wallahi ka raina mu. Shine magana gaskiya, wallahi raina mu kai. Wallahi raina mu kai. Wallahi raina mu kai. To na ga har yanzu ba wanda ya kira fa, kada in tashi. Kuma in na tashi wani ya kira, da Allah duk wanda zai kira ya kira yanzu, ina jira. To subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ban ga wani yayi kira ba fa. Eh, ban ga wani yayi kira ba, kada in tashi. To ina ganin.